Tufa bayan watanni 15 da gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar, tsohon minista a tsohuwar gwamnatin da aka ma juyin mulki, ma'ana gwamnatin Mohamed Bazoum, wanda aka fi sani da Kassoum Moctar, a yau ya fito ya yi magana akan ganin ƙoƙarin da ya yi akan sojoji suke yi a ƙasar Nijar. Kafin dai mu sa muku cikakken wannan bidiyon, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa da ganin mun binciko muku da abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Ga dai cikakken bidiyon daga farko har ƙarshe. Kai ƙoƙari ka saurari wannan bidiyon, daga ƙarshe za ka sha mamaki irin maganar da Kassoum Moctar yake yi akan wa'innan sojojin na ƙasar Nijar. A sha kallo lahiya.
Ni kaina akwai lokacin da nake tunanin a ce kamar sojawa na ƙasashen waje, wa'annan na ƙasashen mulkin mallaka, kamar su bar cikin ƙasa, kamar ƙasa na iya darewa misali. Amma a yau ba ƙaramar nasara ba ce a ce babu wani soji ɗaya tak na ƙasar waje wanda ke cikin ƙasanmu. Tsaron ƙasanmu ‘ya'yanmu ne, uwayenmu ne, ƙannunmu ne, yayinmu ne, sojawanmu ne na ƙasanmu suke riƙe da ƙasanmu gabaki ɗaya, wanda kuma alhamdulillah babu wani tako ɗaya tak wanda za a cewa ga 'yan ta'adda ko wa'ansu 'yan tawaye suna riƙe da shi.
Wasu suna kira ga ainihin Janar Tchiani da kada ya miƙa Nijar ga gwamnatin dimokuraɗiyya kamar yadda aka yi alkawari. Ya kuke kallon masu wannan fahimta?
Babu wani abu na gaugawa ko wani abu na tada hankali. Kamar yadda nake cewa, abu mahi mahimmanci shine mu san da cewa ruwa ba su tsami banza. Ko an aka kai ga yin juyin mulki, akwai wasu matsaloli. A kingin al'ummar ƙasa gabaki ɗaya da ke cikin ƙauyuka da ke cikin birane, mutanen ƙwarai su dai Allah ya canyi General Tchiani kai ya tuntuɓe, kuma Allah ya canye shi har lokacin da Allah ya hiddi iyakar da Allah ya yi na zaman shi bisa jagoranci. Allah ya sa dukkan manohin da ya hito da suna alheri, Allah ya sa ya cimma gurin shi.
Wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye sun bulla a Nijar suna cewa sai Janar Tchiani ainihin ya koma wa dimokuraɗiyya. Gashi kuma ku 'yan siyasa wasu na ganin kamar kun yi shiru.
Wannan duk mutumin da zai ɗaukan makami cin amanar ƙasa ne, kuma ba daidai ba ne. Cewa kana ikirarin kare haƙƙin 'yan Nijar, ka ɗauki bindiga ka halma soji wanda ke tsaron iyakan Nijar, wanda ke tsaron ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Wannan san rai ne.
Alhaji Kassoum Moctar, me yasa kuke goyon bayan sojoji bayan gwamnatin ku aka yi wa juyin mulki a nan jamhuriyar Nijar?
Alhamdulillah, ba goyon bayan sojawa muke ba ko goyon bayan juyin mulki. Ƙasa muke kallo da kwanciyar hankalin ƙasa da ci gaban ƙasanmu. Kuma abu mafi muhimmanci, mu musulmi ne, kuma duk musulmi dole yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Sannan kuma idan muka lura da cewa rashin kuma yarda, rashin ƙin yarda da kuma ƙaddara, ai bai hana Allah ya yi lamarin shi. General Tchiani bai isa ya ba kan shi mulki ba. Mulki ko a sami shi ta hanyar juyin mulki ko ta hanyar zaɓe ko ka gada, Allah ne ke ba da shi. Kuma wannan abu ne wanda ina tsammani alifin ne ko ɗan ba ne wanda dukkan musulmi ya kamata a ce ya yarda da shi. Mun yarda da haka, kuma abin da muke fata, dukkan manufa da guri wanda yau sai in ce shi shugaban ƙasa Tchiani ya samu gaba, Allah ya tanye shi, kuma Allah ya yi riƙo da hannuwan shi. Kuma ma babu tambaba, abubuwan da muke gani tun bayan juyin mulki da kamar wasu manuhohi wanda dama mun san su na wasu mutane waɗanda kamar suke ƙiyayya da demokarasiya, suke ƙiyayya ta mara hujja da al'umma, masu irin manufa ta raba kanun al'umma. Muna iya cewa Allah ma ya tausaya ma Nijar cikin rahama shi da ya kasance shi Janar Tchiani ne ya juyin mulki, domin ga dukkan alamu mutum ne wanda yake neman hanyar da zai haɗa kan al'umma, kuma wanda tun da ya zo bai cuci kowa ba, bai zalunci kowa ba. Ko mutanen da kamar suka taɓa kuɗin al'umma, ai kaga cewa ya yi duk wanda bai ci kuɗin al'umma ya maida ma al'umma haƙƙinsu. Saɓanin tunda in aka ɗauki mutum ya saci kuɗi miliyoyi an kai shi gidan kaso ya yi 'yan watanni ko an yi wani abu an hiddo shi, aka ga ya cuci al'umma. Amma in ya maida ma al'umma kuɗinsu, haƙƙinsu, to wannan kuma sai ya roƙi kuma gafara wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala tunda ya maida masu haƙƙi haƙƙinsu. Kenan in ka lura, sai in ce a taƙaice ƙasa ce muke kallo da ci gaban ƙasanmu da kamawa bisa kan duk hanyoyin da za su sa mu ci wannan jarabawa ta juyin mulki wadda Allah ya ma ƙasanmu.
To a cikin watanni 15 da juyin mulkin nan, wani irin ci gaba ko kuma baya aka samu?
Lalle ka san duk mutumin da ba zaɓen shi aka yi ba wanda za a cewa gashi ya zo da wani tsari, wani program, cewa ɗora abubuwan da ya bisa sikeli yana da wahala. Amma idan ka lura a yau bisa kan duka abubuwan da kusan shi ya bayyana bayan juyin mulki na farko, wanda abu mahi mahimmanci wanda ko da shi kaɗai aka tsaya, magana incin ƙasanmu, magana ba ƙasanmu dama ta yi tsaye da ƙahon kanta, ta yi tsaye da ƙahon kanta, magana incinta abu ne mai mahimmanci wanda a yau dukkan ɗan Nijar, kan na cikin birni kan na cikin ƙauye, wani abu ne wanda yake tunawa wanda ba kasau ba kafin wannan juyin mulkin aka cika kamar tunanin haka. Kuma idan ka ɗauka yau, ni kaina akwai lokacin da nake tunanin a ce kamar sojawa na ƙasashen waje wa'annan na ƙasashen mulkin mallaka kamar su bar cikin ƙasa, kamar ƙasa na iya darewa misali. Amma a yau ba ƙaramar nasara ba ce a ce babu wani soji ɗaya tak na ƙasar waje wanda ke cikin ƙasanmu. Tsaron ƙasanmu ‘ya'yanmu ne, uwayenmu ne, ƙannenmu ne, yayunmu ne, sojawanmu ne na ƙasanmu suke riƙe da ƙasanmu gabaki ɗaya, wanda kuma alhamdulillah babu wani tako ɗaya tak wanda za a cewa ga 'yan ta'adda ko wa'ansu 'yan tawaye suna riƙe da shi. Wannan abin alfahari ne wanda kuma da kingin ina iya cewa matakai bisa kan abin da ya shafi ma'adanai, incin ma'adananmu, dukiya wadda Allah ya bamu cikin ƙasanmu. Shi kan shi irin ƙudurukan wanda shi General in ya ɗauka yau tsawon wata 15 abin alfahari ne, da kingin wa'ansu kaman matakai na jin ƙai, wanda wannan matakai na jin ƙai ko abin da ya shafi harkar man fetur ko abin da ya shafi harkar siminti, musamman abin da ya shafi harkar lahiya, irin yadda kamar aka rage kuɗi da ƙwarai wanda zai ba talakawa dama suna iya zuwa likita ba tare da fargaba ba. Wannan cin nasara ne ba ƙarami ba, wanda ko da ma gwamnati ce ta soji, abin da ya yi sai a ce alhamdulillah ba ƙaramin ci gaba ba ne. Kuma kingin manohin duka da ya bayyana, abin da ake fata shine dai Allah ya tanye shi tare da addu'a da goyon baya na al'umma.
Ya kake kallon matsalolin da ake samu na tsaro a Nijar, duk da cewa wannan na daga cikin dalilan sojawa na juyin mulkin?
Alhamdulillahi, ana iya magana ta tsaro, lalle tana cikin magana da kamar shugaban ƙasa ya bayyana lokacin da ya bayyana ma 'yan ƙasa dalilan shi na juyin mulki. Kuma ana iya cewa alhamdulillahi a yanzu, duk da ke kasan matsala ce wadda take da sarƙaƙiya, tun da yaƙi ne na sunkuru, yaƙi ne na 'yan ta'adda, wanda ba wani yaƙi ba ne na gaba da gaba. Nasara dai ta farko, kamar yadda na ce yau Sojawan ƙasanmu ne 100%, 'ya'yan ƙasanmu ne suke tsaye suke riƙe da ƙasanmu, kuma babu wani tako ɗaya tak na cikin ƙasanmu a yau wanda za a cewa kai a jiya ma, balantana yau, za a cewa wannan 'yan tawaye ko 'yan ta'adda suna riƙe da shi. Saɓanin kamar ina iya cewa ƙasashen da suke kewaye da mu, in ka ɗauka banda ƙasar kama Algeria da ƙasar kama duka ƙasashen da ke kewaye da mu, ƙasashe ne wa'annan iyakoki nasu wanda muke da iyakoki ne wanda kusan babu tsaro ko kaɗan, su ne ma barazana bisa kan matsalar tsaro ta cikin ƙasarmu.
Masha Allah, kun dai ji ƙarin bayanin da Kassoum Moctar ya yi a cikin jawaban shi wanda aka yi hira da shi a yau a kafa DW Hausa, wani gidan rediyo ne wanda yake ƙasar Najeriya, inda suka gudanar da hirar da Kassoum Moctar, tsohon minista a tsohuwar gwamnatin da ta gabata. Za ku iya gaya mana ra'ayinku akan wa'innan maganganun da Kassoum Moctar ya yi akan wa'innan sojawan na ƙasar Nijar.